Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا، فتهادى الكون وأنشد.
قد من الله علينا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, kamar yadda kuke sauraro kuke kallo, da ikon Allah muna son za mu fara karatu a wannan littafi na Zadul Muslima a yau ranar Litinin, wanda yau muna 18 ga watan Jimada Ula, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, wanda ya zo daidai da 12, ko in ban manta ba, ga watan 12 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Insha Allahu za mu fara wannan karatu na littafin Zadul Muslima a matsayinmu na ƙananan almajirai. Mai sauraro ko mai kallo, duk abin da ka gani na kuskure, to ƙofa tana buɗe na haskaka mana tuntuɓi da muka yi. Muna roƙon Allah ya mana guduma, ya taimake mu da taimakonsa. Wannan littafi da za mu karanta yana da mahimmanci ƙwarai, musamman ga 'yan uwa mata, sakamakon littafi ne wanda ya haɗa hadisi kamar da abin da ya shafi fiƙihu fiƙihu haka. Muna roƙon Allah ya mana guduma, ya taimake mu da taimakonsa. Babin farko a wannan littafi da za mu karanta zai yi bayani ne akan neman ilimi da kuma yaɗa ilimi. Shine ya fara da cewa ɗalabul ilmi wa nashri, ɗalabul ilmi wa nashri, neman ilimi da kuma yaɗa ilimi. Wanda kaga wannan abu ne wanda yake da mahimmanci, ka koya sa'annan kuma ka koyar, sabida babu yanda za a yi a matsayinka na mai koyan karatu ka koyi karatu kuma ka tattara ka ɓoye ka riƙe kai kaɗai, da ka mutu ka mutu da abunka kenan. Wanda idan muka yi dubawa da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa idan ɗan adam ya mutu ayyukansa ya yanke, sai dai ɗayan uku, ko mu ce abubuwa guda uku. Shine abu na farko ya ce sadaqatul jariya, sadaka wanda ko da bayan baka da rai tana gudana, ko kuma ilimi wanda ka koya ka koyar ana amfanuwa da wannan ilimin. To kaga a lokacin da kake da rai kana samun lada, lokacin da ka mutu ayyukanka gaba ɗaya sun yanke. To a wannan lokacin duk wanda ya amfani da wannan karatu yana da lada, kai ma kana da lada. Ko kuma Allah ya azurta ka da ɗa na ƙwarai wanda bayan baka nan zai rinƙa tunawa da kai yana maka addu'a. To muna roƙon Allah ya mana wannan guduma. Ya ce neman ilimi da yaɗa ilimi. Hadisi na farko an samu, ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Wannan hadisi an samo shi daga Anas bin Malik, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce neman ilimi wajibi ne, dole ne, ba ganin dama ba ne, ba ra'ayi ba ne, akan kowane musulmi da musulma, ba keɓance musulmi kawai ba, a aka ce har da musulma, saboda duk wani abun da ya shafi addini, ya shafi musulunci, Allah subhanahu wataala yana magana ne da maza da mata a matsayinka na musulmi, ba ya taƙaita akan maza ne kawai ba. Shi yasa ya ce wajibi ne akan kowane musulmi ya nemi ilimi, ba ganin dama ba ne, ba ra'ayi ba ne, dole ne a matsayinka na musulmi. Kamar yadda ya zama maka dole idan gari ya waye za ka nemi abinci ka ci, to haka ka nemi karatu ka san yadda za ka bauta ma Allah, domin ba a bautan Allah da jahilci. Ba zai taɓa yiwuwa ka bauta ma Allah da jahilci ba. Yau a rayuwarmu na duniya ma, gwamnati Ba ta ɗaukan jahili ya mata aiki, sai wanda ya yi karatu. Inda gwamnati na ɗaukan jahilai, da an ji daɗi a duniyar nan. Gwamnati da take biyan mutum a nan duniya ma ba ta yarda ta ɗauki wanda bai yi karatu ba, ƙoƙari take ta ɗauki wanda ya yi karatu. Masu karatun ma sai suke bambantawa da mai matakin farko da mai mataki na biyu zuwa sama. Saboda haka muna roƙon Allah ya mana arziki da neman ilimi mai amfani. Hadisi na biyu an samo daga an Mu'awiya qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man yuridullahu bihi khairan yufaqihahu fid din. Wannan hadisi an samo shi daga Mu'awiya, yake cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce duk mutumin da Allah ke nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. To idan a rayuwanka kana jin baka kwaɗayin ka je ka nemi ilimi, baka kwaɗayin ka yi ta'alluki da karatu da masu karatu, to akwai alama na cewa ka binciki kanka. Ya kamata ka fara binciken kanka, ka fara tuhuman kanka. Shin maganar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗin nan cewa wanda Allah ke nufin shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini, gashi ni ban fahimci addini ba, kuma ba na ƙoƙarin in sanya za a yi in koyi addini. Anya Allah na so na kuwa? Anya ina daga cikin bayan Allah da Allah ke son su kuwa? Ya kamata ɗan adam ya fara tuhuman kansa. Muna roƙon Allah ya fahimtar da mu addini. Ina ganin za mu taƙaita a wannan hadisi guda biyu da muka karanta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, ya ba mu ilimi, ilimi mai amfani wanda zai taimake mu duniyarmu da lahiranmu. Ina ganin za mu tsaya a nan insha Allah sai lokaci na gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحب.